Wato sai a rusa zaman lafiyar gidan kawai.
Kar ka ce a ke ai saboda ni gaskiya baki da kifa, na samu kisa kisa irin wannan a Hisba.
Mm. Na'am.
Ke kina tafiya tsili tsili, ni zan auro mai kiba, ko a ke ga kinan kamar buhu yar siririya zan auro. To duk wannan matsalar tana jawo problem ga sha'anin aure.
Mm.
Don kana gaya wa mace haka, ta dunkulo kwandon tashin hankali ta dora a kanta, kuma kai ka siyo, to ko za a zauna lafiya ba.
Tunda ba farin ciki a tattare da ita.
Yawwa, amma kawai abin da za ka yi, ka nuna mata dalilai masu kyau masu daraja, su za su sa ka yi aure ko da ba su ba ne. In kina haila ina shiga matsala, in kin haihu ina shiga, in kin yi tafiya kaza kaza waye. Duk wannan ta san hujja ce mai kyau, kuma ƙauna ce ta sa za a ƙara wata don kar ka je ka shiga zina ko wani abu, ko da ba hakan ba ne.
Na'am. Mm.
Amma kai kila ka san cewa akwai wasu abubuwa da ba su gamsar da kai ba, abin da ba sa gamsar da kai din kuma ka neman wa matar mafita.
Mm. Mm. Ba a batta a haka ba.
Ka gane ko ba ka bata a haka ba. Akwai malamai yanzu kamar malama ta Sallah Nabulisi, kila akwai matsaloli na zamantakewa, na harkokin saduwa misali, in ka same ta za ta taimake ka.
Mm.
In ka kai matarka za ta taimaka ma, ta nuna mata ga abin da zaki yi, ga abin da zaki da sauransu. Mu ma ɗin dai muna yi, amma muna nuna. To amma dai wadda tafi kwari a ɓangaren gaskiya, sai ka nemi mutanen da suke da kwari a ɓangaren ka ba su su taimaka wa matarka misali.
Mm.
Akwai abubuwa da dama. To abu na gaba da nake so kuma ya zamanto a yi wa mace, bawan Allah, idan za ka yi aure shine ka kyautata mata.
Na'am. Mm. Na'am.
Kyautatawar da ba zai ja wadda za ta zo ta raina ta ba.
Ta raina ta ba. Mm.
Idan kana da hali, ka san wace iri ka auro, to daidai gwargwado taimaka wa matarka ta gida, bunƙasa ta.
Mm.
In ba su daidai da wadda za ta zo ma ta fita.
Mm.
Misali, ɗan gadonta ya tsufa, canza mata inda hali. Ɗan yan leda tsakar ɗakin ta canza mata, ɗan filas ɗinta na abinci dai ɗan canza mata, kai mata ihsani.
Na'am.
Ɗan kayan sawa da amarya ake kai mata lefe ta zo ta cakare ta dinga ma yanga a tsakar gida, ita ma uwar gida rangaɗa mata ɗan lefanta, yadda idan amarya ta ci kwalliya, ita ma wannan ta fito ta ci kwalliya, ita maka competition a tsakar gida.
Mm. Mm. Tunda dai duk gaba ɗaya kai za a yi wa.
Kuma kai duk gaba ɗaya kai za a yi wa, kai ka sai alheri a gidan, kai gidan zai wa kyau, hankali ya daɗi.
Mm.
Daidai da yara, ‘ya'yanka na gida ya kamata duk ka canza musu tufa in za ka kawo ta, saboda ta gama ganin ku cikin darajar ku da ƙimar ku da alfanun ku.
Na'am. Mm.
Ita ma kuma amaryar, bari in gaya maka albishir, idan ka bunƙasa gidanka.
Na'am.